Yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. A ci gaba da kawo muku cece kuce da ake ta yi game da kalaman Janar Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, wanda ya nemi ya janyo rabuwar kai tsakanin 'yan Najeriya da Nijar. A yau muna tafa da maganganu masu muhimmanci inda za mu jero muku wasu bidiyoyi masu tsada. Bidiyo na farko, martanin Sheikh Abubakar Muktar Zindar, ɗaya daga cikin malaman Jamhuriyar Nijar, ga kalaman da ake jinginawa, wato ake jingina cewa martani ne Dr. Muhammadu Sani Umar Musa Hafizahullah ya yi masa. A cewar malam, Dr. Sani mutum ne mai dattako, suna da kamar yana da kyakkyawar fahimta da shi, ba da shi yake ba, da wani yake. A taƙaice dai malam na nufin wani ne ya magana makamanciyar tasa, malam ya magana ta a kai, ƙarshe aka jingina masa. Kamar da cikin wannan shiri za ku ji yanda wato wasu daga cikin malaman Nijar suka faɗi kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin Najeriya da Nijar game da ɗauko tarihi mai muhimmanci game da alaƙoƙi da ke tsakanin ƙasashen biyu da irin makircin da Turawan Yamma ke yi domin karya lagon ƙasashen musulmai a ƙasashen Afirka, musamman ƙasashen da suke da tarihin musulunci. Ba shakka wannan shiri ne mai tsada da ya kyautu a ba da lokaci na musamman domin jin cikakkun bayanan da malamai suka yi masu muhimmanci kan wannan batu, wanda ake sa rai irin waɗannan nasihohin da sanin wannan tarihin zai magance matsalar rabuwar kai tsakanin 'yan Najeriya da Nijar, waɗanda 'ya'yan mutum ɗaya ne, jikokin mutum ɗaya ne, al'umma ɗaya ce da ke magana da yare ɗaya, jini ɗaya, fata ɗaya, tsoka ɗaya, babu wani abu da ya bambanta tsakanin ɗan Najeriya da Nijar, ko a suna Najeriya da Nijar kalma ɗaya ce aka ɗan bambanta.
Cece ku ce na ƙarya. Kun ga mun ji an yi ta faɗa cewa wani daga Najeriya ya ce kaza, alhalin he a ɗauko hoto na he a gama, ba da ni yake wannan bawan Allah ba. A yadda na san wannan bawan Allah, dattijo malami, profesa guda, limamin juma'a, gaskiya abubuwan da aka ce yayi a kaina ba da ni yake ba. Kuma ita maganar ma kwata-kwata ba ni na faɗe ta ba, ba ni da alaƙa da ita. Kaga bai kamata ba 'yan social media, tunda su nihinsu su hargitsa al'umma, wasu ba duka ba, su ɗauko irin waɗannan abubuwa. Kuma sannan bai kamata ba ga inda ake magana a cire magana daga wurinta a kai ta wani wuri. Wasa da hankalin mutane ne ake. Kamar misali ana magana a bakin birgi sai a ɗauke ta a kai ta bandi. Kaga ba wurin ba ne ko? Shi asalin maganan nan dai Nijar ba mu san iya shekarun da ta yi ba tare da ƴan uwanmu na Najeriya. Ba a cewa Najeriya, sai dai a ce gari kaza da gari kaza. Ba mu san iya shekarun da muka yi ba. Ba a taɓa samun wannan cece kuce ɗin ba illa daga 2023 zuwa yanzu. To madadin a ce wane ya zagi wane, ai lahi ne ka zagi wane, ba shine kamata a diba ba. Me yasa da ba a zagin yau akai zagin? Shine za ka kalla kafin ka hukunta wanda ya zagin. Duk da mutanen suka yi zagin ba goyon bayan su ake ba, su yan Najeriya ba su goyon bayan su, yan Nijar ba su goyon bayan su. To yaya aka hasa aka suka samu dama da ba su samu ba suke zagin? Rigima ce ƙwaya ɗaya ake so a bar da sau. Rigima ce tsakankanin demokuraɗiyya da mulkin soja. Nijar da tana demokuraɗiyya, soja suka yi juyin mulki. Yan demokuraɗiyya suka ce ku dawo juyi wannan demokuraɗiyya, talaka suka ce ta ishe mu. Ba masu. Ko kuna so? Mu kira a koma? To jama'an Nijar suka ce ba sa so. Sai ƙasar Faransa da Turai suka ce a'a, ai yanzu yayin soja ya wuce. Yayin demokuraɗiyya ake yi. Muka ce a'a, mu kuma wannan yayin ya ishe mu. Yanzu yayin soja muke, ba soja ba, ko sarkin gargajiya zai zo ya mama adalci. Muna san shi. Wallahi ko ɗan bori ya zo zai yi mulkin mu amma ya kwato mana yancin mu na rayuwa, za mu yi murna da shi. Kun gane? Sai muka ce ba masu. To yanzu sai aka kirayo ɗan uwanmu makwabtan mu, tunda muna ƙungiya ɗaya su ta sai biya, sai aka ce to su saka mana takunkumi. Umarni aka ba su. Suka saka mana takunkumi a rana guda, a rana ɗaya. Kuma wannan takunkumin aka ce daga yanzu ya fara aiki. Banda kai abinci Nijar, banda kai magani, banda wutar lantarki, banda kaza, banda kaza. Wanda wannan abin kisan al'umma ne da yaƙi duk ɗaya ne.
Shi ma nau'i ne na yaƙi, ka hana mutum abinci ya je wurin shi, ka hana magani ya je wurin shi, ka hana wuta, dan wuta in an hana ta to an kai marasa lafiya za su mutu. Yanzu kaddara lokacin da ake ma wani dialysis sai aka ɗauke wuta, me za yi? Mutuwa zai yi ko? To nawa aka kashe a Nijar? Wanda wutan nan ba ta ECOWAS ba ce, wuta ta Najeriya ce da Nijar, yarjejeniya ce daban. Amma sai da yawo ta sa aka yi haka. Kuma suka ce sun ba da sati guda a dawo da shugaban da aka ma juyin mulki, ba a taɓa bai a tarihin duniya. In ba haka ba a kashe mu. 'Yan jaridun na suka ce musu to ba kwa ga wani takunkumi da kuka sa zai yi tasiri akan talakawa? Suka ce mun san yana yi. Talakawan ne suke da lahihe, sun so muke su mutu da yunwa, su sha wahalar da za su bijire ma ƙasar su tarwatsa mu, mu shigo mu da demokuraɗiyya dole. Da Allah, idan demokuraɗiyya alheri ce, ana sa mutum dole? Yanzu idan ka dama hura ko ka kawo shinkafa da nama, kace in ci, he nace ba na ci, he ka ɗauko sanda kace he ka ci, to guba gare ka. Tunda daɗi ne, ko ka mai mini miliyan 10, na ce a Allah saka da alheri, kace ƙarya kake, he ka karɓa. In baka karɓa ba kashe ka zan yi. Da Allah ya dace da hankali? To wannan shine sauran ƙasashe da suke cikin sai da yawa goyi bayan demokuraɗiyya, mu kuma wanda muka yi mulkin soja muka goyi bayan mulkin soja, sai ya zama to cece ku ce. To tunda yanzu duniya ce ta labari, ta magana da harshe, maƙaryaci yayi, mai gaskiya yayi, haka ne? Sai ake so a zuga mutanen mu ta hanyar iya baki da demokuraɗiyya cewa demokuraɗiyya tana da amfani. Mu kuma Allah ya sa baki mu ba haila da ke, mu ma mun iya zance. Sai muka ce to mai tallar demokuraɗiyya in ya tallata, mu kuma he mu talla, he mu wulaƙanta ta. Wannan shine lahin Mukhtar Zandarwa. Muka ce duk mai goyon demokuraɗiyya ya ka alherin da demokuraɗiyya ta mushi wanda zai birge mu mu shiga.
Tambaya ce ƙwaya ɗaya.
Tambaya ce ƙwaya ɗaya. Daɗi ne kake ji a cikin ta, to gwada mana daɗin. Ko kuma a'a, ba daɗi ba ne kake ji, wuya ce kake ji, amma kake so ka yi aiki irin na Yahudawa, dulau takfuruna kama kafaru fa takunu sawa'a. Yadda suke sun san kafirci sharri ne, to suke so mu ma dole mu kafirta, he mu zama daidai, mu sha wuya tare.
Wannan fitarwa na yi ta don in ɗan tsokaci kaɗan a game da wani bayani mai matuƙar muhimmanci da shugaban ƙasarmu na Nijar ya yi, wanda ake fi sani da suna General Abdurrahman Tchiani. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya dafa mishi kuma ya kama mishi da shi da abokan shi. Wannan jawabi ya yi shi kuma mu ya ƙayatar da mu, ko da yake jawabin ya kawo cece-kuce ga waɗansu ƙasashe da suke ganin abin ya shafe su, ko kuma a cikin jawabin ana neman a shafa musu kashin kaji, a zarge su da abin da suke ganin ba su aikata ba. Wannan abun shi ne ma ya sa waɗansu daga cikin jagororin ƙasashen na ɗiyan siyasa da wasu daga cikin malamai, kai har da wasu ma daga cikin maroƙa suka sa baki suka rinƙa faɗin albarkacin bakinsu, suna tamahar kamar martani ne suke maidawa ga bayanan da shugaban ƙasa mai tsinkaye ya riga ya gabatar da a game da wannan bayani. To abu na farko wanda nake so in waye kan musulmi da shi shine na ɗaya, ya kamata malamai na Nijar a matsayinsu na malamai jagororin al'umma su shiga a cikin wannan tahiya, su waye ma musulmi kai, domin saboda ita ƙasar tamu ɗungurungumkin abin da ake nufi ana so ne a dulmiyar da ita, a hana wannan tahiya da aka fara mai albarka, wadda a ƙarƙashinta ne ƙasa za ta samu ‘yancin kanta, ta samu damar yin amfani da alkhairai wanda Allah ya zuba a cikinta ba tare da sa hannu ba ko kuma katsalandan na waɗansu ƙasashe. Saboda haka ya wajaba ga duk wanda yake ɗan ƙasa ne ya ba da gudunmawa wajen tabbatar da wannan tahiya da samun ci gabanta har zuwa a cimma nasara abin da ake nema. Abu na farko abin da zan kawowa shine hadisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda yake cewa ista'inu ala qada'i hawaijikum bil kitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana nasiha mu musulmi cewa duk abin da muke so mu tabbatar da na biyan buƙatar mu na alkhairi, mu yi shi ta hanyar sirri ta ɓoyewa. Don saboda duk wanda aka gane Allah ya mishi ni'ima, to tabbata wannan mutum sai ya gamu da mahasada masu yawa. To ko shakka babu Nijar Allah ya mana ni'ima, amma da farin farko da su 'yan ƙasar da maƙwabtanmu duka ba mu gane cewa Nijar ga matsayin da Allah ya mata, ga kuma tattalin arzikin da Allah ya aje ƙarƙashinta ba. Sai da waɗanga abubuwa na 26 ga watan, ina ganin shidda suka faru, lokacin da Allah ya kawo waɗanga mazajen wanda suka jajirce suka tsaya tsayin daka wajen cewa alherin Nijar sai an bar shi ga ɗiyan Nijar. To a lokacin nan karnan farauta na nasaru suka tashi ƙwansu da ƙwalƙwatarsu don su taimaka ma nasaru a kada wannan tahiya, suka ƙaƙaba ma Nijar mayya-mayyan takunkumai waɗanda yake ba a taɓa ganin irinsu ba. To dama malamai suka ce rubba darratun nafi'a, so da yawa ana samun wani abu da ake ganin mai cuta ne, a wannan abun sai ya komo wajen shi ne mai amfani. Sai muka gane ba dan da aka sa ma Nijar ma waɗannan takunkumai ba, da mutanen Nijar ba za su gane ashe ita Nijar kin ita ce ake buƙatar ta ba ita ce take buƙatar waɗannan ƙasashe ba. Sai ga bayan an sa takunkuman wata 3 zuwa wata 6, kowace ƙasa da ta sa takunkumi sai da ta yi da na sani, ta rikice, ta komo tana bara, tana roƙo, tana neman Nijar ta yarda a mai da hulɗa iri yadda ake yin ta da. Wannan bayan su ɗiyan ƙasashen waɗancan kin sun shiga cikin wani irin kumtsi da darura da tashin hankali ta tattalin arziki da rashin tsaro a cikin ƙasashensu. Wanda wannan abin sai nuna mana alhamdulillah, ashe ita ƙasar tamu ma ƙasa ce mai matuƙar muhimmanci wadda ba a iya tahiya sai tare da ita. To wannan abubuwa duka mutane ba su gane su ba, sai da su waɗannan mutane suka yi ƙoƙarin naƙasa ƙasar tamu su maida ta baya, to sa'an nan ne Allah ya nuna mana wannan. To wannan jawabi na ɗan ɗauko shi ne kaɗan don saboda ya zama na shimfiɗa ne akan haushin karnuka waɗanda muke ji sun biyo bayan jawabi wanda shugaban ƙasa namu ya yi, wanda bai nufi kowace ƙasa da sharri ba a cikin wannan jawabi. Shi ya bayyana abubuwa ne daidai gwargwadon abin da ya sani bayan dogon bincike da nazari da neman labari, aka tabbatar da wannan abubuwa, ya fito ya bayyana su da niyyar na farko ɗiyan ƙasarmu su farga su san irin abin da ake shirya musu. Na biyu, su ma ɗiyan ƙasashen maƙwabta su lura da cewa abin da ake so a ƙasarmu su ma ta wani ɓangare yana iya cuta musu, domin mayaƙa ne ake tattarawa daga ko'ina ana jibge su a cikin ƙasashensu. To in ba su samu sararin shigowa ƙasar tamu ba, saboda mu ƙasarmu tunda Allah ya riga ya ba mu kariya, alhamdulillah, ba wanda za a iya tarwatsa ta. To lalle waɗannan mutane za a yin abin da ake cewa inqalaba sihru ala sahir, bori ko kuma kurgo ake cewa, ko icce ya juye da mujiya. Idan ba su samu shigowa ƙasarmu ba, to waɗancan ƙasashen inda ake tara su, to nan ɓannarsu za ta komawa. To ta wannan tunani ne shi shugaban ƙasa ya tsaya yi magana, ya nuratar da waɗannan ƙasashen da cewa wannan hanya da suke son su ɗauka a game da ƙasarsu maƙwabciya ba hanya ce madaidaiciya ba. To ba mu yi mamaki ba da su waɗannan mutane na waɗannan ƙasashe suka nemi su ƙaryatar da wannan bayani da shugaban ƙasa ya yi, kuma suka nemi su kwatanta cewa kamar zargin su ne ake so a yi ba tare da dalili ba. Saboda wanda ya san duniya duka, ya karanta tarihin yadda ƙasashen duniya suke ta na yanzu, yadda munafurci ya kakatutu a cikin al'amuransu, to lalle za su gane yin haka da waɗannan ƙasashe suka yi da su da 'yan siyasa su da malamansu ba abun mamaki.
Al'ummar Najeriya al'umma ce da duk duniya ba mu da al'ummar da muke da kusanci da ita na addini na jini kamar al'ummar Najeriya. To abin da al'umma ba su ganewa, shi yanzu shugaban ƙasar Najeriya shugaba ne na ƙungiyar sai da yawo, ba al'ummar ƙasar shi ba ne suka zaɓe shi ya zamanto shugaban wannan ƙungiya. A'a, su shugaban da suka kawo sai da yawo kin su ne suka zaɓe shi ya zamanto shugaba. Abu na biyu, abubuwan da suke zartarwa a cikin wannan taron nasu ba su 'yan ƙasar ba ne nashi ke cewa Shi zartar da abin da suke so su zartar. A'a, wannan ƙungiyar ce ke ƙoƙarin zartar da abin da suke so su zartar ba tare da hannun mi ba, ba tare da hannun 'yan ƙasar ba. Ana fahimta? To yanzu irin wannan rikita-rikita da irin wannan takunkumi da wannan ƙungiyar ta samu ƙasanmu sakamakon kudeta da aka yi, takunkumin lalle takunkumi ne na cutarwa, takunkumi ne na azabtar da al'umma, takunkumi ne wanda bai kamata a ce sun samu al'umma mu shi ba. To yanzu irin wannan takunkumin da suka samu na sai abin ya koma gami ga kamar al'umman Najeriya su ne suka haɗu wajen sa wannan takunkumi. Sai ka iske cikin martanin da muke mai muna mancewa da haƙƙin 'yan uwantaka da take tsakaninmu. Al'ummar Najeriya al'umma ce da duk duniya bamu da al'ummar da muke da kusanci da ita na addini na jini kamar al'ummar Najeriya. Al'ummar Najeriya in ka ɗauka kamar ƙasa guda ce, kamar misali gida guda ne, ma'aifa suka haifi 'ya'ya, kowa ya zamna cikin wannan gida, sai Turawa suka zo suka yi mana katanga tsakanin wane da wane na wanga gida suka raba mu. Ingila ta zo ta ɗauki nata, Faransa ta zo ta ɗauki nata. Abin da ya raba mu da Najeriya kenan. In ka ɗauka ɗabi'a mu guda ce, musamman iyakoki da muke da su ɓangaren arewa, ba mu da wani bambanci. In yanzu na shige cikin Kano ba za ka ce min ni ɗan Nijar ba ne. In na shige cikin wata Kaduna ba za ka ce ni ɗan Nijar ba ne ba, saboda babu da wani abu da ya raba mu illa lafuzza. Faransa ta yi kaka gida cikin ƙasar mu, su kuma Ingila ta yi kaka gida cikin. Maksudin wannan magana, za ka samu hatta daga cikin malamai masu da'awa wani bi sukan soko magana wadda bai dace a ce malami yayi ba, matsayinsa na malami mai da'awa. Kuma sakamakon wannan baƙin jinin da wannan sai da yawo ta kawo, har sai muna ɗauka haƙƙin 'yan ƙasanmu na Najeriya, 'yan uwanmu, sai muna gamewa muna alakanta maganganun da shi shugaban ƙungiyar sai dawo yake yi, sakamakon shine shugabansu, sai muna alakanta al'ummar gaba ɗaya da jefa.
Alaƙar da ke tsakanin ita Najeriya da Nijar, ko in ce daga kudancin arewacin Najeriya har zuwa abin da shafi kudancin Nijar da tsakiyar Nijar, tun daga Dogon Dutse, wannan shine ake ce ma Dogon Dutse zuwa Birnin Kudu. Wannan shine asalin Hausa Land, wanda akwai wani bature ya rubutu akan wannan cewa Hausa Land between Nigeria and Niger. So wannan shine asalin Hausa Land ɗin. To bai dace ba a ce idan matsaloli ya faru irin wannan, wanda a tarihi ya nuna cewa al'umma ɗaya ce, Turawa ne suka zo suka raba tsakanin ɓangarorin guda biyu. Idan muka lura tsakanin ita Nijar inda Najeriya, akwai ƙabilun da aka yi musharaka tare. Misali akwai Hausawa, wanda akwai su ɓangarorin guda biyu, yare ɗaya suke magana a kai, kalcan ɗinsu ɗaya da kuma al'adunsu ɗaya. Akwai Fulani dukkan ɓangarorin guda biyu, akwai kuma bare-bare bisa dukkan ɓangarorin guda biyu. Kin kaga al'umma ɗaya ce wanda su Tura suka raba. So zancin da shugaban ƙasar Nijar ya yi, Janar Muhammad Abdulrahman Tchiani, kan wasu abubuwa da ke faruwa ko yake faruwa a kudancin Najeriya da kuma matsalolin siyasa da tsakaninsu da Najeriya da kuma matsalolin diplomasiya. To ina son kamar na ƙara haskakawa fuskan wannan, domin in muka lura shi abin da ya shafi matsalolin siyasa idan ya faru cikin al'umma, to kamata ya ce a yi ƙoƙarin ganin an magance wannan matsalar. Ta wace hanya za mu magance wannan matsalar? Muna iya koma tarihi, domin karanta tarihi yana taimakawa wurin gano dama wannan abu ya ta faruwa tsakanin ɓangare kaza da ɓangare kaza, amma kuma ga solution da suka bi ko hanyoyin da suka bi, matakan da suka bi suka samu suka magance wannan matsaloli. Kuma ga wanda tsohon prime minister na Birtaniya, Prime Minister Winston Churchill, lokacin wanda kowa ya san tarihinsa lokacin yaƙin duniya na biyu, wata rana ya je America ziyara, sai ya ta university, wata university Wanda wani ɗalibi mashi tambaya cewa idan tun da kai a matsayinka da ɗan siyasa, idan aka samu matsaloli a cikin wani matsala, wani crisis ko wani abu, wani crisis wanda yana da wahalan magance a cikin harkar siyasa, ko abu ne wanda ke kulli ne wanda yani yana da wahala a samu magance shi wannan kullum, a samu masa mafita, a tunaninka me ya kamata ne? Sai ya maimaita kuka ya bashi amsa cikin ya maimaita wannan kalmomin hasu uku, shine ka karanta tarihi, ka karanta tarihi, ka karanta tarihi, sai tsaya a nan. So da haka idan muka duba tarihin mu musulmi misali, za mu daman din ɓangarorin guda biyu za mu ga dan musulmi muke, addinin mu ɗaya, yaren mu ɗaya, kuma kalcin mu ɗaya. So irin wannan abin ya taɓa faruwa idan muka karanta tarihi, aka ce waiwai adon tafiya tsakanin lokacin daulatul mamalik, wata daula ce aka yi to su bayi da suka zamanto sarakai daga baya a ƙasar Masar da kuma ɓangaren Sha. Da lokacin Qutus, Mahmud ibn Mamdud, lokacin da ya juya mulki, saboda akwai ɗan shi wannan Nuruddin Aibak, lokacin da ya hau mulki sai ya rasu, sai bar ɗansa yana ƙananan shekaru, bai zai iya juya ƙasa ba. Kuma ga babban matsala tana tunkaro ainihin ta Masar ɗin, shi ne matsala ta kwararowar Mughal, Tatar kenan, wanda sun karya Baghdad, sun dammara Baghdad, sun rusa khilafa ta musulunci a Baghdad. Suka ce babban target su na gaba shine ita Alƙahira. To shine shi kuma Qutus sai ya mulki ta hanyar ta malamai suka ba shi shawara da kuma masana da kuma manyan dattawan su Masara suka ba shi shawarar cewa tunda wannan babban matsala ne, ya kamata shi ya gabaci kuka yi shugabanci don tunkara wannan babban matsala take son ta faru a cikin Masar, musamman Alƙahira. A lokacin su irin su Al'izz bin Abdussalam, sultanul ulama, wanda su ne suna cikin malamai da suke gaba-gaba wurin tafiyar da ainihin ita gwamnatin da sauransu, da kuma ba da shawarai da kuma samun wannan juyin juhaya da aka samu a wannan lokaci. To lokacin da shi Qutuz ya yi juyin mulki, ya tabbata akan mulki, to akwai wasu matsaloli wanda ke gare sa a cikin gida da kuma wajen gida, makota. Domin asali ita lokacin daula ita Masar da Sham suna ƙarƙashin daula Ayyubiya, suna ƙarƙashin daula Ayyubiya. Sai zamanto an samu ɓangarori daban-daban, wannan ya riƙe wannan ɓangare, wannan ya riƙe ɓangare, sai aka samu matsalolin siyasa. Kaga al'umma ɗaya ce suka samu matsaloli tsakaninsu, kuma ga babban matsala tana tunkarowa. Tatar sun kwararo daga Baghdad har sun kawo Halab a cikin Syria yau, suna targetin, suna son su ainihin je Masar domin su yaƙi Masarawa da kuma su masu mulkin su a lokacin. To shi cikin gyare-gyaren da yi, ya san cewa akwai matsalar diplomasiya tsakanin shi da Sham, sai ƙoƙarin gyara wannan matsalar tsakanin shi da 'yan uwansa domin tunkara wannan babban matsalar take fuskanta su baki ɗaya su al'ummar musulmi. Muhallin shahid a nan shine duk lokacin da aka samu irin wannan kamar wani crisis ko kuma matsaloli na diplomasiya tsakanin ƙasashe guda biyu, musamman ƙasashen da suka haɗa al'adu ɗaya da kuma addini ɗaya da kuma ɓangarori ko in ci ɓangaren abin da shafi al'adu, to bai dace ba a ce idan matsala ta zo mai ku dinga ƙoƙarin kunna mata, mu saka mata fetur don wannan wata matsala ta dinga tashi. Kenan kamata a yafa wannan, a yafa mata, a yayyafa mata ruwa domin a samu dai a kwantar da tarzoma da kuma a sanya zuciya zukata. Su kenan muka ɗauki wannan darasi ga wanda ya faru tsakanin ita ɓangaren Masar da ainihin Sham, wanda shi musulun shi Al-Malik An-Nasir Yusuf sahib Sham Halab, wanda akwai matsaloli sosai tsakanin shi da ita Alƙahira ko kuma su mulki Alƙahira. Amma ƙarshe suka magance matsalar, sannan suka haɗa kansu suka tunkari Tatar. Ƙarshe suka ci nasara akan su Tatar a yaƙin Ainu Jalut, wanda a yi shi shekara da 658 na hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. To kaga yanzu kowa ya san cewa tsakanin Nijar da Najeriya da kuma Mali da Burkina Faso, wannan yankin da muke ciki, akwai babban matsaloli na insecurity da ke akwai. Akwai ainihin 'yan ta'adda suke damun wannan yanki, da kuma matsalolin talauci da ke damun mutane, da kuma rashin aikin yi da matasa suke fama da shi. Galibin za ka matasa suna kurara, suna barin yankin, suna barin wannan yankuna, suna gudu ƙasashen Turawa. Wani suna tsallaka ruwa suna mutu, wani za su sun mutu a cikin ruwa, sun zamanto abincin kifaye. Wasu kuma sun zo ƙasashen Laraba da sauransu, suna neman abin da za su kare mutuncin kansu ko abin da za su saka a baki. To kenan kamata a ce maimakon mu karkata akalanmu wurin matsaloli da kuma ƙara ita wannan wata matsalar, kamata a ce mun masu hankali daga cikinmu, ɓangaren malamai masu hankali da kuma dattawa wanda suke masu hangen nesa, da 'yan siyasa wanda suke da hangen nesa, wanda ba maslaha kan suke duba ba, suna kallon qadiyya ta al'umma da kuma matsala ta al'umma. Ya kamata a ce sun wayar da kan mutane, sun karkatar da akalan mutane, an yi focusing akan, an yi focalize bisa kan abin da shafi matsalolin da suke tunkarar ko suke faruwa a wannan yankin, a ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da kuma ainihin samun hanyoyin da ya kamata a ce an magance talauci da kuma ainihin ƙarancin abinci da ya yi yawa a cikin wannan yankuna guda biyu, ko kuwa wannan yankuna na West Africa, musamman wannan ƙasashen da na ambata. Kina ya kamata a ce bai dace ba mai amfani da social media wurin kawo matsaloli da kuma ƙara kunna wata matsaloli. Ya kamata a ce mun samu koko ya zamanto muna tattauna tsakanin mu ya kamata kowane ɓangaren guda biyu ya kamata a ce mun fuskanci wannan matsaloli, domin common matsala ne wanda kowa na fama da shi.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.